Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Dubu jikar mai carbi, kashi na 31 na marubuciya Amira Adam. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Haka zalika kada ku manta da danna wa sabuwar channel ɗinmu mai suna Abba Effects Fun TV subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa, mun gode. Suna tsaka da hira Asim ya kira, don a lokacin sun shafa sama da sati ɗaya ba su yi waya ba saboda yanayin wajen aikin. Cike da ɗoki ta ɗauka tana faɗin, "Soja na." Daga can ɓangaren ya ce, "Hali dubu na, ki kunna data zan kira ki video call." Nan take ta buɗe data suka fara video call. Tun kafin Dubu ta yi magana ya ce, "Halimatu, wai me Inno take baki? Ni fa na ga duk kin canja, wallahi kin yi ƙiba. Ko don mun daɗe ba mu yi video call ba. Ina jin fa za mu kai kusan wata 3 saboda rashin kyawun network." A shagwaɓe Dubu ta ce, "Soja na, wallahi tsutsa ce ta fito min a ciki." A hargitse furta, "Tsutsa kuma? Ke ya aka yi kika ganta?" Dubu ta ce, "Gashi yanzu ma na ɗora hannuna a ciki ina jin motsinta, kuma ciki na kullum nauyi yake ƙara yi yana ƙara girma." Bakin sa rawa yake ya ce, "Haska min na gani." Ɗaga hannunta ta yi sama ta yadda zai iya hango cikin jikinta. Wata uwar ƙara Asim ya ƙwalla har sai da ta tsorata Dubu daga wajen da yake. Ya tashi ya fara waƙar su ta sojoji yana wata irin rawa. Dubu banda dariya babu abin da take yi ta ce, "Soja na, wai dama ka iya rawa shine baka taɓa yi na gani ba?" Asim cike da ɗoki ya ce, "Wai dama kina da ciki shine baku gaya min ba, kuma babu wanda ya faɗa min." Dubu ta murmushi ta ce, "Haka Inno ma take cewa ciki ne da ni, ni kuma na ce mata sai ka dawo zan haihu." Asim me zai yi banda dariya yana cewa, "Halimatu, dama har yanzu kina da shirman nan naki? A ce ciki a jikinki baki san da shi ba. Ba ni Inno mu gaisa." Ba mu so ta miƙa wa yaya babba tana amsawa ta fara faɗin, "Kai soja, ka raba kanka da ɗaukan ɗabi'un mutanen nan. Ashe har yanzu ana ganin mutum ido da ido ta cikin waya yana magana?" Asim ya yi dariya ya ce, "Yau ba wannan hirar ba ce Inno. Wai dan Allah Halimatu na da ciki kika ki gaya min?" Yaya babba ta yi murmushin manya ta ce, "Soja, yaushe zan gaya maka kana wata ƙasa daban, ka kasa aiwatar da aikin da ake koya maka. Idan ka kasa aiwatar da aikin da ake so a koya maka aka ki ƙara ma girma fa, an raba ni da wannan falsafar. Ni da bari na yi sai ta haihu kawai a gaya maka." Asim cikin jin daɗi ya ce, "Ai kuwa da na ci ku tara, amma don Allah Inno ki riƙa ba ta kulawa, zan ƙaro kuɗi akan wanda nake bayarwa saboda bebi na ya ƙara samun kulawa." Ta cikin wayar yaya babba ta ce, "Ƙaniyarka ka ji soja, ka gaya mini ubanka Garba waye ya bashi kulawa?" Asim ya riƙe kunnuwansa yana faɗin, "Kaina bisa wuya uwar gida sarautar mata." Sun jima suna hira, daga ƙarshe suka yi sallama, Dubu ta karɓa suka ci gaba da hira. Ranar sun daɗe suna hira kusan fin rabi rabi duk akan cikin Dubu da haihuwarta ne suke hirar. Asim ya ci burin a ce ya san da cikin Dubu tun kafin tafiyarsa da sai ya nuna mata gatan da bai ta taɓa gani ba. Haka kuma lokaci ɗaya ya ji kewar matarsa na damun shi. Duk da daidai lokacin da za su yi bidiyo call sai ya ji kewarta ta addabe shi. Amma wannan lokacin ya fi na kullum. Suna gama waya ya kira mahaifinsa, babu ko kunya Asim ya masa maganar cikin Dubu. Baba Abubakar ya ji daɗi ƙwarai da Dubu bata gaya wa Asim abin da Momi take yi mata ba. Shi ma sun daɗe suna hira, daga haka suka yi sallama ya kira mahaifiyarsa. Sai duk hirar da suka yi tana zaune tana jin su. Amma da ya kira ta banda hirar gari babu abin da suka yi, ko hirar Dubu bai yi mata ba. Balle ya yi mata na cikin da take da shi. Hasali ma yadda yake sakin jiki su yi hira da mahaifinsa ta lura idan ya kira ta baya yi mata hakan.
Wannan abun kuma ba ƙaramin damunta ya fara yi ba. Bayan wata 3. Cikin Dubu ya tsufa sosai, kuma daga lokacin da Asim ya san tana da ciki, washe gari ya ɗauki Dubu ya kai aka ɗauke ta aka kai ta wani private hospital, aka buɗe mata fayil aka fara awo. Dan shi da kansa ya wa Asim maganar zai tambayi watannin cikin Dubu ya kai ta asibitin. Ta fara awo tun da shi ba sani ya ba. Tun daga wannan lokacin duk ranakun da aka ɗibar mata suna zuwa, Dubu take shiryawa ta tafi. Da farko yaya babba cewa ta yi ita za ta riƙa yi mata rakiya, amma Baba Abubakar shi yake kai ta da safe, idan ta gama kuma ya dawo da ta dawo da kanta. Wata rana Dubu tun safe har zuwa dare ta fara jin yanayinta babu daɗi, dan lokaci-lokaci take jin marar tana mintsininta. Yaya babba ce ta lura da yanayinta ta ce, "Dubu, ko haihuwar ce ta zo?" Dubu ta washe baki ta ce, "Inno, idan haihuwa ta zo aike za ki tashe ni." Yaya babba ta gyaɗa kai tana murmushin su na manya ta ce, "Eh, kwanciyarki, idan na haihu na idan haihuwar ce na tashe ki, ki ga abin da kika haifa ma." Cikin dare ciwo ne ɗan fara yi wa Dubu zafi, ta farka tana faɗin, "Inno, ciki na ciwo yake, wayyo." Yaya babba ta ce, "To an zo daidai wajen." Dubu ta ƙwalla ƙara tana faɗin, "Wayyo marata, don Allah inno ki karɓi cikin nan." Yaya babba ta miƙe tsaye tana haramar sauya kaya ta ce, "Dubu, kar da yake ce mini har an kawo nan, ina ni ina karɓar ciki tsofai tsofai da ni, ai da ana karɓa ma Nafisa zan kira, ita ce uwar soja ta fanshe ki." Yaya babba bata ce rufe Yaya babba bata rufe baki ba, Dubu ta sake ƙwalla ƙara tana faɗin, "Wayyo soja na." Yaya babba ta saki murmushi ta ce, "Yau wato dama dama tun da shi ya yi cikin sai ya zo ya fanshe ki." A haka suka samu gari ya ƙarasa wayewa, ciwon ya ɗan tashi ya lafa, amma wani ikon Allah gari na wayewa ta nemi ciwo ta rasa. Wannan dalilin ya sa yaya babba ba ta yi yunƙurin yi wa Baba Abubakar magana ba, na tunaninta ko juyi ne, tunda wasu matan sai ciki ya tsufa suke juyi. Wajen sallah azahar ciwo ya sake dawowa Dubu, ganin haka ya sa yaya babba ta sa aka kira mata Baba Aminu, yana zuwa ta sanar masa. Nan take aka saka kayan haihuwa a mota. Dubu ta duba zuƙeƙiyar atamfarta ɗaya daga cikin waɗanda take zuwa awo da su, ta ɗauko gugaggen hijabi ta saka. Sannan suka tafi. Suna zuwa likitoci suka karɓi Dubu, tun a wajen saka hannu Dubu ta riƙa zunduma ihu. Ita yaya babba a tunaninta ma ko haihuwar ce ta zo. Bayan an gama duba ta, nas ta fito ta ce, "Mama, gaskiya labour ɗinta bai yi nisa ba, yanzu haka tana 3 cm. So idan za su wuce da ita gida, idan kuma za ku bar ta a nan sai ta yi ta zirga-zirga, don shi ma yana taimakawa ya taso da labour." Yaya babba ta ware hannuwa ta ce, "'Yar nan ina zan yi muku shishshigi a aikinku, ai duk yadda kuka gani, amma da an bar ta a nan ɗin dai. Yoni da na ji ihunta na ɗauka ma kan ɗan ne ya taho." Nas ɗin ce ta yi dariya ta ce, "Mama, ai da sauran tafiya, raki ne kawai, kuma kin san haihuwar fari shi yasa." Suna nan tsaye suka hango Dubu ta taho tana ɗingisa ƙafa. Fuska ta haɗa uban gumi, ta ɗaura hijabinta a ka a madadin ɗankwali. Shi kuma ɗankwalin ta riƙo shi a hannu tana faɗin, "Inno mu tafi, wallahi ni fa gaskiya na fasa haihuwar nan." Yaya babba ta hangame baki tana duban nas ta ce, "'Yar nan don Allah ki gaya min, idan na tafi da ita uwar me zan yi mata? Ko so take cikin ya dawo jikina na haife mata?" Dubu da ƙarasowar ta kenan ta amsa wa yaya babba da cewa, "Eh, ki karɓa don Allah, wallahi bayana ɓallewa zai yi." Yaya babba za ta yi magana nas ta ce, "Sannu, ai dama sai haƙuri da komawa muka yi ciki. Mu koma ciki har Allah ya sauke ki lafiya." Nas ɗin ta yi maganar tana dafa kafaɗar Dubu saboda asibitin na masu hannu da yatsu da yawa ne. Tunda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci mace ya san dalilin yin hakan. Tabbas haihuwa ikon Allah ce. Babu mai iya fasalta raɗaɗi da ciwon naƙuda har zuwa haihuwa.
Haka duk yadda za a baka labarin yadda haihuwa take sai dai ka ji ta a kunne, matuƙar baki ɗanɗana kin ji ba. A lokacin da mace take kan gaɓa ba ta ƙi duk abin da likitoci za su yi mata su yi ba don ganin ta rabu da abin cikinta. Kaifin yanka baya hana a ƙara mace don ta haihu, haka idan ɗinki ne haka za a ɗinke mace tana ji tana gani. Amma duk da wannan baya hana a asibitin gwamnati idan aka kai mace naƙuda su ƙyale ta su hantare ta da wulaƙanci iri-iri. Allah ya saka kowace uwa da gidan aljanna. Babu mai fahimtar abin da nake faɗa sai wacce ta taɓa ɗaukan ciki wata 9 ta haife shi. Masu neman haihuwa Allah Ubangijin sammai da ƙasai ya ba su masu albarka, ya raya mana zuri'a bisa tafarkin sunna. Allah ya ba mu abin da za mu haifa cikin kwanciyar hankali da tarbiyyantar da su. Yaya Babba ta wurga wa Dubu harara ta dubi Nas ta ci gaba da cewa, ke yarinya, dan Allah ba ku kuke hana haihuwar gida ba, ko kin lamince mini tafiya da ita. Amma Alƙur'an duk abin da ya faru da jikata sai na ce asibitin ku ne sila. Nas da sauri ta ce a'a, iya ni fa ba ni na kawo ku ba, kuma ban ce ku mayar da ita ba. Yaya Babba ta kwantar da murya ta ce haba dubulliyata, yanzu ba kya son ki haifo min ɗana na ɗaga shi sama na cafe? Dubu ji ta yi wani irin azababben ciwon mara ya sake sarƙe ta. A daidai lokacin da TV ɗin da ke saƙale a jikin bangon suka sako mahajjatan shekarar da ta gabata suna labbaik Allahumma labbaik. Da sauri Dubu ta wurgar da ɗankwalin hannunta ta nufi wajen tibin. Ta yi tsaye sai kawai suka ga ta nufi hanyar fita ta ɗora hannu biyu a kanta tana tafe tana tura ciki gaba tana faɗin labbaik Allahumma labbaik. Da sauri yaya Babba da nan suka bi bayanta suna kwala mata kira tana shirin fita. Baba Munkaila yana sako kai. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da yana cikin tashin hankali. Turus yana kallon Dubu da take ta jera labbaik Allahumma sai kaiwa da komowa take. Tana ganin sa ta fusgi hular kansa ta ɗora akan hijabin da ta ɗora tana cewa innal hamda ta ci gaba da yi. Ganin ta doshi hanyar fita ɗoɗar ya sa Baba Munkaila ya bi ta yana faɗin ke Dubu, ɗakin haihuwar kika maida Ka'aba, kina hauka ne ko wani iya shegen kenan za ki yi wa mutane? Dubu ta juya da sauri a lokacin banda kabbarori babu abin da take yi. Bayan ta saki kabbara ta ci gaba da cewa baban Munkaila, yadda ka zo takura rayuwata Allah ya mayar maka da cikin jikina jikinka ya rabbi amin. Idan Dubu ta faɗa ka sai ta ci gaba da labbaik Allahumma labbaik. Allah ga Munkaila ka bashi ciki yanzu ya haife ya daina yi mini karan tsaye. Nasu ɗin da ke gefe banda dariya babu abin da take yi. Yaya Babba ta riƙe Dubu suna zuwa bakin wata kujera Dubu ta zauna tana faɗin gashi dai na zauna ko zan iya tashi? Inno idan na kasa tashi ki sa Munkaila ya tayar da ni don Munkaila ya fi kama da sojojin sama. Baba Munkaila yana daga gefe ya ce ƙaniyarki yau ko baban ba za ki ce min ba. Dubu ba ta gama sauraron sa ba suka ga ta sake miƙewa gaba ta nufi ɗakin da ta fara shiga wanda likita ya duba tana fara ɗaga. Wanda likita ya duba ta fara ɗaga su. Yaya Babba hannu ta sa tana cewa ku taho mu tafi, ƙofar aljanna ta buɗe kar a rufe ba mu je ba. Yaya Babba da nan suka bi ta a baya. Nas ɗin ta wuce ɗakin likitan. Cikin girmamawa ta ce dakta, gaskiya mara lafiyan can fa da damuwa, na lura da yarinta a kanta kuma matar da suke tare ba za ta iya controlling ɗinta ba. Dr. Muhsin ya zame gilas ɗin idon shi cikin izza da isa da ƙasaita ya ce, ki ce a kira wata wacce za ta iya zama da ita kuma ki sanar da su ƙa'ida kar masu kula da ita su haura mutum biyu. Tana gama sauraron sa ta fice sai dai babu Dubu da yaya Babba sai Baba Munkaila da yake can wajen da suka baro shi.
Daga cikin labor room ɗin ta jiyo muryar Dubu, da sauri ta shiga ta sanarwa da yaya babba saƙon likita. Ƙarasawa ta ta samu Dubu a tsaye tana zarya a wannan karan daga hijabinta har hular baba mun kai lababa a kanta. Ta dafa windo ɗin ɗakin ta ƙwalla ƙara tana cewa, "Allah ga Halima, ka cire min cikin nan na huta." Yaya babba na shirin yin magana suka ga an turo ƙofa an shiga da wata mai naƙudar, daga ita sai doguwar riga iya gwiwa, banda ihu babu abin da take. Dubu na jin ihu da sauri ta waiga tana kallonta saboda ciwo ya ɗallafa mata. Matar da ta shigo ba wata babba ba ce, amma za ta iya girman Dubu da shekara 4 haka. Asali ma ita haihuwa ta biyu za ta yi. Tana shiga nasu suna riƙe da ita suka ta kalla hagu da dama ta ce. Ta kalla hagu da dama ta ce, "Wa zan ba wa saƙo zuwa lahira?" Gaba ɗaya suka yi mata hiru. Wata tsohuwa da suke tare da ita da alama kakarta ce ta ce, "Hasiya, banda zafin naƙuda wa kika taɓa jin an aika lahira ya dawo?" Dubu da ke gefe a daidai lokacin ciwo ya sake murzo ta ta karab ta ce, "Ina motar tafiya lahira? Ga fasinja, wayo mutuwa, ki zo ki ɗauke ni na huta." Nas ɗin ta dubi su yaya babba ta ce, "Mama, ya kamata mu ba su waje haka." Yaya babba da bayan ta ya ƙage saboda gajiya ta ce, "Mu je ‘yan nan kin ji, ni ba da haihuwa ba, ni da ciwon kwankwaso. Ina dalili yarinya ta tada ni tsaye tun farar asuba." Lokaci ɗaya suka fice daga ɗakin. A wannan lokacin ciwo ya sake taso musu gadan-gadan, musamman matar da aka kira da Asiya, don ita ta fi Dubu jin jiki. Zanin jikinta ta wurgar can gefe tana faɗin. Summa sabila yassara take ta ambatowa, ita kuwa Dubu ta kwanta kan gadon asibitin ta rigingine, sai kawai ta zuba kabbara tana ci gaba da cewa, "Allah ga Dubu, ka cece ta, ni zan mutu." A zabura Asiya ta tashi ta fara kaiwa da kowowa a ɗakin. Tana nan tsaye sai ga Dr. Muhsin ya shiga ɗakin da sallama. Da sauri Asiya ta kan dakta tana faɗin, "Dan Allah likita, zo ka cire min ɗan nan, na bar maka halak malak." Da sauri Dr. Muhsin ya ja baya ya samu ya buɗe ƙofa da baya da baya na cewa, "Lafiya? Ki bari zuwa na yi na duba ku." Da sauri Asiya ta koma ciki ta yi gado ta kwanta. Da muna ganin Dr. Muhsin ya je duba Dubu yana faɗin, "Kwanta mu ga." Ganin irin kallon da take yi masa kuma ba ta da alamun shiri yasa ya koma wajen Hasiya. Da sauri Dubu ta duro daga kan gadon tana kiciniyar buɗe ƙofa tana faɗin, "Wayo Allah jama'a, kowa ya ta kansa, kwarto ya ɓalle ya shigo gari." Tana tafi tana ɗingisa ƙafa saboda yadda cikinta ya rairaye ya yi can ƙasan mara. Nurses ɗin na ganin ta da sauri suka yi kanta suna faɗin, "Sannu, lafiya dai?" Dubu ta kalle su a watse ta ce, "'Yan iskan banza, 'yan iskan wofi. Dama aikin ku kenan haɗa matan mutane da ƙaratan banza a ɗaki." Da mamaki ɗaya nas ɗin ta ce, "Wai su waye 'yan iskan, ko dai zafin ciwo ne?" Dubu ta ci gaba da ɗingisawa tana tafa hannuwa dafe da mara da baya ta ci gaba da ce musu, "Waye banda garna keken sheɗanin da kuka haɗa mu da shi a ɗaki? Wallahi da soja na yana nan da sai na sa ya harbe ku ɗaya bayan ɗaya, tunda ku ne ƙananan 'yan iskan da kuke goya masa baya. A taƙaice dai ku ne wakilan sheɗan ɗin kenan ko? To Allah ya tona asirin ku, ba da ni za a yi watsewar nan ba." Cike da takaici Dubu ta yi kwafa sai kuma ta yatsa na fuska ta dafa bango. Marar tana ci gaba da kartawa ta ce, "Wai har da sanya safar rani yana ce mana in kwanta. In kwanta a gidan ƙaniyarsa?" Ita ma babbar sheɗaniyar shiru kake ji kamar an shuka dusa. Tun Dubu bata rufe baki ba Dr. Muhsin ya fito fuska babu walwala don da alama ya ji duk abin da ta faɗa. Dubu na ganin sa ta murtuke fuska ta ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, tuf tuf, aniya bi aniya, aniyarka ta faɗa kanka. Dama da ganin wannan sankon naka yayi zubin na kwarata." Ta karasa maganar tana tofe Dr. Muhsin da yawo. Raya bace ya dubi nurses ɗin ya ce, "Maza ku kira 'yan uwan yarinyar nan su fita da ita daga wajen nan." Cikin girmama suka amsa masa, "Okay sir." Dubu jin ciwon jikinta ya ɗauke ya sa ta dube shi tana ƙoƙarin dungure masa kai ta ce, "Ko baka kore ni ba, ba zan tafi ba. Wace uwar ake yi a asibitin ban da watsewa?"
Ai zan tafi. Dr. Musin tsayawa ya sororo yana kallon ta dan ya tabbatar babu ko tantama da ya yi auren wuri yana da kamarta, kuma daraja ɗaya ta ci ta cikin jikinta, da babu abin da za a yi za ta yi masa ba wanda zai mai cin kashin nan bai ɗauki mataki a kansa ba. Ya nuna ta da yatsa yana lasar busasshen leɓensa cike da takaici ya yi kwafa. Har ya je zai wuce, Dubu ta fusgo lab coat ɗin shi. Da yake irin siraran mutanen nan ne kuma ƙarfin mai naƙuda daban yake, cikin shan mata ta fusgi biro a aljihunsa da ɗaya hannun, ta janyo shi tana wajijjiga shi, tana raɗa masa biro a sillallen kan shi tana faɗin, "Siɗe bakin ƙaniya. Ka ci sa'a ba ni da lafiya, da idan na ja leɓenka sai na ɗaye har fuskarka." Dubu ba ta rufe baki ba nurses ɗin suka ƙarasa suka fuske Dr. Musin suna yin gaba da Dubu. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bi salam, mu kwana lafiya.